Su ba mataimakin shugaban ƙasa addu'a ba a taɓa yi a tarihi aka ɗibi malamai irin wannan ba. Lokacin da muka je Arfa, shema shema ya ringa bi yana cewa ai wa shugaban ƙasa addu'a, ai wa ƙasa addu'a, ai wa mataimakin shugaban ƙasa addu'a. Ba a taɓa wannan ba sai lokacin Abdullahi Pakistan. Ba a taɓa gaskiya da adalci aka komowa da alhazai wasu kuɗi na musamman wajen 200,000 da wani abu sai lokacin Abdullahi Pakistan. To idan wannan lokacin irin waɗancan ne da suka wuce, rabe kuɗin za su yi. To su abin da ba sa so, dan me ba za a raba wannan kuɗi a basu ba? Abdullahi Pakistan ya ce a sai dai a koma da alhazai. Yana ɗaya daga cikin karan tsana da suka ɗauka suka ɗora wa Abdullahi Pakistan. Amma Abdullahi Pakistan na farko mutum ne dattijo. Dan yayana ne, ba zan ce ya haife ni ba. Yayana ne, mutum ne da ya riƙe amana. Mutum ne da yake cewa duk mumuni ba a cizon su biyu a rami ɗaya. Abin da aka wancan mataimakin, abin da aka wancan ciyaman shugaban Nikon na wancan kara aka masa tijara, yace ba zan taɓa yadda a yi mata wannan tijara akan in ci kuɗin al'umma ba. Da in ci kuɗin al'umma ƙwara Allah ya ɗauki raina. Yace kuma Alƙawarin da ya ɗauka kenan.
alƙawarin da ya ɗauka kenan.
Yace kuma ba zan taɓa ba, amma kaga sai suka ringa shari. Ya kawo ƙannensa, ya kawo ƴaƴansa, ya kawo wane ne, ya kawo wane ne. Duk babu abin da ba su faɗa ba. Kuma wannan mutumin na gabar da Kano, wannan mutumin wannan in ka gan shi yadda ka san kamar na tinkiya haka yake, ba shi da hankali, ba shi da tunani. Burinsa ya shari ya raba mataimakin shugaban ƙasa da mutanen kirki, ya haɗa su da mutanen banza wanda za su zama 'yan koransu a yi kashi mu raba da shi.
To amma ba Ba irin hakan ce misali ake ganin kamar cewa shi a Pakistan ɗin yana tsallake hurumin da ya kamata a ce yana kai ba.
Burinsa kenan.
Misali, maimakon ya tafi gun shugaban ƙasa kai tsaye, sai ya koma wajen mataimakin shugaban ƙasa, gashi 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 gashi, amma sai ya tsallake ya tafi wajen
Da shugaban ƙasa da mataimakin shugaban ƙasa, wane ne babba?
Ai wai ga ofishinsa shugaban ƙasa.
A'a, a'a, amsa So shugaban ƙasa. To dan ya je wajen shugaban ƙasa laifi ne?
Wai matattakalan da ya kamata.
Matattakala a ga inda ya kamata ya biyo.
Matattakalan inda ya kamata ai yana bi. Amma shi mataimakin shugaban ƙasa ya riga ya haɗa 'yan tsurku a tare da shi. Baya ji baya gani akan irin rahoton da suke kawo masa, saboda menene? Baya ba su rashawa da cin hanci shi Abdullahi Pakistan. Dalili kenan da za su je su faɗi alherin Abdullahi Pakistan a wajen mataimakin shugaban ƙasa.
To amma wannan yana nuna cewar kamar yana da rauni kenan mataimakin shugaban ƙasa, ta hanyar yadda idan an kawo labari baya bin diddigi, hususan ta fuskar hukuma babba irin wannan wadda ga baki ɗayanta an yi ittifaki hukuma ce da take ɗauke da ma'aikatanta daidai da masinja musulmi ne. A ce kuma irin wannan hukuma baya bin diddigi idan an kawo ƙarar kamar shugaba irin na wannan hukuma.
Na farko mutum ne gifted ne mataimakin shugaban ƙasa, ina da ƙwaƙwalwa mai kyau, ina kuma da tunani mai kyau, ina da tausayi. Amma wannan mutumin da ya haɗa, wannan mutumin da ya ɗauka shi gaba ɗaya yake nema ya canza masa rayuwarsa gaba ɗaya daga ta kirki ta koma ta kuskure, daga mutumin kirki ya koma ba mutumin kirki ba, daga mutumin da ake yabo ya koma sai dai a ce Allah ya wadare. Burinsa kenan shi in zai azurta da shi da 'yan koransa, to babu abin da idame shi ko ya bata mataimakin shugaban ƙasa suna ko kai ya bata masa, shi dai bukatarsa da biya. An yanzu kaga rage masa magoya baya yake. Ko ni yanzu kaga bana tare da kashin watan kamar yadda a lokacin zaɓe wallahi ina zuwa gidan ake buɗe mu. Amma tun da ya zama shugaban ƙasa, irin waɗannan suka zo suka sami gindin zama a wajensa, shi ke ni kuɗin siyasa ne.
Kana nufin daɗin baya cikin irin waɗanda suke cikin gaba dai gaba dai a tafiyar shi mataimakin shugaban ƙasa?
Baya baya ciki, amininsa ne. Ba mu taɓa jin ihunsa ma akan cewa yana tallan shugaban ƙasa, mataimakin shugaban ƙasa ba, sai da ta samu. Mu kuma da muka yi tallan a lokacin wahala da daɗi, ka duba lokacin wani cin mutunci da wannan sanata Dino Melaye ya masa irin ga zaginsa na wulaƙanci, ni na fito na zazzage iyayen Dino Melaye, na ci mutuncinsa. Amma yanzu ka gani abin da ake, ina zan ga shugaban ƙasa, mataimakin shugaban ƙasa, sai dai a taru. Idan ta kama na je taron ya zo in gan shi, amma ni da shi ya min nisa, saboda ba na abu yanzu an samu gwamnati. Yan koren da suke ƙara masa baƙin jini yanzu sun zo sun sake mamaye shi. Don haka
Au, ba shi kaɗai bane ba wannan ɗin?
Waye?
Shi wannan da
To ai shi ma yana da tawagarsa, wannan tsohon munafiki ne. Ina da tawagarsa, munafiki ne a siyasa. Don haka ina da tawagar ɗan koransa. Ai duk irin waɗannan mutane marasa gaskiya ba sa tafiya ba tare da ƴan kora ba. To abin da suka sa Abdullahi Pakistan kenan gaba, sai sun ga bayan su, sai sun ga bayan su, kuma ƙarya suke yi. Duk mutumin da Allah ya ce ya zama kun kun fai kun, wallahi sai ya zama, ko ku ƙi shi ko ku so shi, adadin da Allah ya rubuta masa a wannan kujerar wallahi sai ya tabbata. A ranar kuma da ita tabbata, duk sanda kuke masa ƙarya kuke, ba zai ƙara, Ubangiji ba zai ƙara masa minti ɗaya ba. Kuma na gode shi Abdullahi Pakistan da ji wani bayani yake ciki ko yanzu ya gode Allah, domin ba a taɓa yin aikin hajji tsaftatacce mai mutunci da gidaje masu kyau da abinci masu kyau irin lokacin Abdullahi Pakistan ba. Allah ya saka masa da alheri. Amma su inda suke tunani nan gani nan bari. Ubangiji ya rubuta Abdullahi Pakistan zai kwana 10 a ma'aikata da zai wallahi sai ya kwana.
To amma kwamanda, idan Pakistan bai samu goyon bayan ma'aikatan da yake da kuma waɗanda yake ƙarƙashin su ba, ta kake ganin cewa zai samu nasara tun daga gashi nan an fara maganar aikin hajji na shekarar 2026?
Goyon baya waye yake? Ai duk lokacin da za ka nemi goyon baya, nemi goyon bayan Allah subhanahu wa ta'ala. Mutum zancen banza ne, ba abin da zai iya maka. Kai dai abin da za ka riƙe, ka riƙe gaskiya da adalci da riƙon amana, wallahi Allah zai zama yana tare da kai. Ko su zama suna tare da Pakistan ko kar su zama suna tare da Pakistan, Allah ina tare da Pakistan. Kuma sannan a hankali mataimakin shugaban kasa zai gane illar waɗannan mutanen da suke zuwa su gaya masa ƙarya, saboda Pakistan bai yarda ba su cin hanci da rashawa ba.
Amma wannan saɓanin baka ganin zai iya haifar da shi kansa Pakistan ɗin ɗan zani, tunda wasu za su iya kallon cewa a matsayin shi mataimakin shugaban ƙasa da yake shugabantar ko yake jagorantar ita wannan hukuma, kuma a cikin wasu shirye-shiryen mu na can baya lokacin da aka naɗa Pakistan, ka ce ba wani ne a cikin jihar Kano ya kai Pakistan ya zama shugaban hukumar NAHCON ba sai mataimakin shugaban ƙasa.
Sannan a hankali Allah zai fahimta da shi. Inna Allah Ubangiji ya sa wasu mutane suke zato cewa Ganduje ne ya kai shi, wallahi lokacin da aka bashi, wallahi Ganduje bai sani ba. A wannan lokaci kuma Kashim Shettima ice zo ka riƙe, Allah ne ya baka ba ni ba, kuma ban ce mutane su zuwa ƙarƙashi na su nemi alfarma kai musu ba. Kashim Shettima wallahi haka ya gaya masa.
To baka ganin wannan saɓani nasu zai iya jawowa ya awon gaba da shi kansa kujerar Pakistan?
Ka san wani abu? Ba shi mataimakin shugaban ƙasa ba bai isa i hana hukuncin Allah ya tabbata akan Pakistan ba. Haka dai shi ya sa shi, amma bai isa i cire shi ba tare da lokaci ya yi da Allah ya rubuta Abdullahi Pakistan ba. Ina so ga mutane mu ringa amfani da watan Tauhidi shine mafi nasara a rayuwar ɗan adam.
Tauhidi.
Ba shi ya gina shi ba, to la bai sai ya cire shi ba. Idan Allah isa Pakistan zai shekara 2 ko shekara 3 ko shekara 4, billahi da zai mataimakin shugaban kasa bai sai ya cire shi ba, domin shi ma ai Allah ne ya ɗora shi. Wace irin tsangwama ce ba a masa a yanzu? Wanne irin ƙalubale ne ba a masa a yanzu? Ca ake cewa ma cire shi za a yi, za a sa wasu, har aka fara farautar kujera. Amma da yake Allah ina tare da shi, lokacinsa bai yi ba, babu wannan isa ya cire shi daga mataimakin shugaban kasa. Har ca aka ce ajiye shi za a yi. Kuma ajiye shi babban ɓaraka ne a cikin APC.
A yanzu kana kana kan wannan bakan?
Babban ɓaraka ce. Wala ina kan wannan bakan har gobe, kuma ina son Kashin har gobe, ina ƙaunarsa domin ina ƙaunarsa dan Allah, ina son su kuma dan Allah. Don haka mutane da yawa za su sha mamaki irin abin da yake tsakanina da Kashim Shettima. Bai taka kara ya karya ba. So ɗin ya fi ninkin ba ninkin abin da Kashin ya bani, ninkin ba ninkin. Saboda yanzu abin da Kashin ya bani, wallahi zan iya biyan sa. Amma mutane suna ɗauka suna bani wani manƙudan kuɗi masu yawa.
To ai wai sau da yadda kake fitowa kake nuna cewar kana tare da shi, sai a ga cewar kusancin ya kai ana baka manyan kwangiloli daga ofishinsa domin.
Wallahi na gaya maka, na rantse da Allah bai taɓa bani kwangila ba, ba taɓa bani kuma wani abu ko wasu takarda a ce in je wani ofishin kwamishina. Ai manomi ne ni. Minista na noma yaransa ne. Amma ban taɓa zuwa na kai ƙorafi cewa a taimake ni da tarakta ta noma ko takin zamani ko da sauransu. Kuma kowa ya san manomi ne ni. Saboda menene? Wata ina da tafiya guda ɗaya, ban san zuciyata ta zarme ya zama na wulaƙanta. Shi yasa kake ganin nake tara mutunci na.
Babu wani mutum da muke mu'amala da shi a siyasa da ya sai ce na roƙe shi wani abu, babu shi. Amma idan ka bani zan karɓa.